Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 66. A wannan karan za mu tattauna game da abin da muka alƙawarta muku a jiya na maganganun wani tsohon sojan Isra'ila wanda ya yaƙi a Gaza cikin isa da bunƙasa, ƙarshe ya tsere. Kuma daga baya ya fito yake shawartar Isra'ila akan ta cire girman kai, ta nemi sulhu da ainihin tattaunawa ta lumana da Falasɗinawa domin ta zauna lafiya. Kamar yadda ya ƙaryata abin da wato IDF, ma'aikatar tsaron Isra'ila, take faɗi na cewa an kashe sojoji 480 ko 500. A cewarsa, daga fara wannan yaƙi an kashe sojojin Isra'ila kusan mutum 3,000 tare da raunata sama da mutum 11,000. Ya yi maganganu masu muhimmanci waɗanda muke buƙatar ji game da wannan yaƙi, waɗanda gaba ɗayansu shagwaɓe ne da shawarwari wanda yake ba wa gwamnatin Isra'ila game da wannan yaƙi. Bayan nan za mu yi tsokaci game da nasarorin da Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi a yau ɗin nan. Wanda yana daga cikin muhimmanci mu tsokaci game da maganar Abu Ubaida da ta gabata cewa cikin awanni 72 sun tarwatsa tankokin yaƙi guda 72. Bayan waccan magana da ya a jiya, a yau ma kuma Abu Ubaida ɗin ya sake fitowa ya ƙara magana, inda ya ce a cikin kwanaki 5 kacal sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 100, tare da wasu bayanai muhimmai wanda ya yi a cikin wani bidiyo. Duk da kyau da lokacin da za mu yi tsokaci a yau game da sabuwar maganar Abu Ubaida. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai da ma wasunsu idan lokaci ya ba mu dama a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka ga saƙonni na wasu 'yan bidiyoyi game da tallafi da kuka bawa wato iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Waɗannan mata da muka gaya muku cewa ainihin wato sun kawo mana ƙorafi suna so a taimaka a biya musu kuɗin haya. Alhamdulillah, mun biya musu kuɗin gidan haya naira 80,000. Haka zalika mun taimaka wasu tsakanin iyayen marayu da ainihin matan da mazajen su ba su da lafiya da waɗanda suke da lafiya amma ba su da za su yi, mun taimaka musu da ɗan wani abu wanda za su yi jari. Mun ba su naira 10,000 10,000 kowace ta je ta jari. Sai dai kuma duba da yanayin da ake ciki, in ka ɗauki kuɗi ka ba mutum wanda ba yawa ne da su ba, wataƙila zai iya cinye su a abinci, saboda da yawa daga cikinsu wasu a lokacin ma da suka zo ba su da abin da za su ci. Hakan ce ta sa muka ga cewa ba iya kuɗin za mu ba su ba, muka haɗa musu da wani ɗan abinci. Sannan kuma wataƙila idan muka ba su haka, ta iya wasu su tsakuri kuɗin su ce za su yi transport, tunda zaɓo su muka yi daga gurare daban-daban. Sai muka ce to bari mu bi su da naira 1,000 domin su yi transport su kuma inda suke. Wannan 10,000 10,000 muna so su je ne su yi ainihin wato jari irin na mata a cikin gida. Wataƙila wannan jarin zai taimaka musu wajen su daina fama da rayuwa, zai rage musu raɗaɗin yau da kullum. Bari mu gabatar muku wasu daga cikin waɗannan 'yan bidiyoyi.
Kuɗi an biya mana kuɗin haya 80,000. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya albarka, Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Mun gode, mun gode. Ƙara buɗi.
Amin.
Ya Allah Ubangiji ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ba su abin da suke.
To an gode, Allah saka da alkhairi. Wannan masu tallafa mana, Ubangijin Allah ɗaukaka su.
Amin. To masha
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji ƙan.
Masha
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wayannan masu ba da wannan taimako, Ubangiji Allah ya biya su da gidan aljanna.
Amin.
Da suka haɗa wannan ƙungiya, Allah ya musu jagora.
Amin. Nawa aka baki?
Allah ya musu jagoranci. An bani naira 10,000, zan je in yi jari.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da sa a gama lafiya.
Insha Allah. Amin.
An gode, madalla.
Amin.
Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya
To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya daɗa buɗe, ya saka da alkhairi.
Sai transport.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Wannan kuma ai kuɗin mota.
To Allah ya saka da
Shi an bani 10,000 tallafin Alfurƙan. Allah ya yi albarka, Allah ya jagora, Allah ya ba ku abin da kuke nema, taimakawa da kuke bayan Allah. Allah ya saka da alkhairi. Da shinkafa ta kwano 3, ga 10,000 ta. Ga 1,000 ta zan koma gida da ke ina da nisa. Allah ya albarka, Allah ya raya muku zuri'a, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara.
An bani ga kuɗi 10,000 an bani in jari, ga kuɗin mota an bani. Wannan gidauniya da take tallafa, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ɗaukaka darajarsu, Allah ya buɗe abin haka. Allah ka taimake su kan harkokinsu, Allah ka
A wani rubutu da muka gabatar muku a jiya a shafinmu na WhatsApp, mun alƙawarta muku cewa za mu kawo muku shiri na musamman game da wani bidiyo da yake yawo na wani tsohon sojan Isra'ila wanda Ya gudu bayan shan wahala a Gaza, wanda wannan soja ya tona asirin abin da ake ɓoyewa, kamar yadda gidan talabijin ɗin SBI, wato Sautu Beirut International, ya saka bidiyon wannan bawan Allah. A cikin bidiyon, kamar da za ku ji a yanzu, yana ambaton cewa sojojin da aka kashe wa Isra'ila sun fi mutum, wato sun kai kimanin mutum kusan 3,000, tare da raunata sama da mutum 11,000. A cikin rubutun da muka gabatar muku a shafinmu na WhatsApp a jiya, mun alƙawarta muku cewa za mu yi tsokaci game da wani bidiyo na wani sojin Isra'ila wanda ya yaƙi a Gaza, ƙarshe ya gudu, ya gudu ya bar soja ɗin, inda ya fito ya tona asirin abin da kafafen yaɗa labarai manya na duniya ke bayyanawa na cewa sojojin Isra'ila waɗanda aka kashe a Gaza duka kimanin mutum 480 ne. Haka Isra'ila take sanarwa a harshen ma'aikatar tsaronta, haka kafafen yaɗa labarai na Turai da yawa suke faɗi. Har yanzu in kai searching, wataƙila adadin bai fi mutum 500 ba idan ma ya kai kamar da suke faɗi. Sai dai a cewar wannan soja, sojojin Isra'ila da aka kashe sun kusa kai mutum 3,000 tare da raunata sama da mutum 11,000 a cewarsa. Haka zalika wannan soja ya yi tsoratar da Isra'ila game da waɗannan dakaru na Hamas cewa ba zai yiwu a iya ganin bayansu ba, faɗa ne da wasu mutane waɗanda ba zai yiwu a kara da su ko a faɗa da su ba, gami da ba su shawarwari da kiransu da su ajiye girman kai, su ba wa Falasɗinawa haƙƙinsu, idan ba haka ba Allah zai ƙasƙantar da su, domin girman kai shi ne yake ɗibar su. A cewarsa shi ma da ya ɗanɗana wannan girman kan, ya ga uwar bari ya ajiye, da haka su ajiye girman kai, in ba haka ba Allah zai ƙasƙantar da su kamar yadda ya ambata. A ba tare ɓata lokaci ba, bari in saka mana bidiyon shi wannan bawan Allah tare da tarjamar maganganunsa. Daga bisani sai mu yi tsokaci tare da ƙarin haske akan maganganun shi wannan tserarren tsohon sojan Isra'ila.
So far, the H group in Palestine has already killed nearly 3,000 IDF soldiers and injured over
Yake cewa Hamas sun kashe sojojin Isra'ila a Filistin zuwa yanzu kusan mutum 3,000 tare da raunata sama da mutum 11,000, kamar yadda suka lalata ɗaruruwan tankoki da buldozoji da sauransu. Waɗannan ƙungiyar da suke yawo da wandon Adidas da takalmi slippers, ƙungiyar da aka yanke su aka cire su daga duniya, wato aka ƙaƙaba musu takunkumi. Shin za ku iya suranta yadda fushin mutane ya kai akan Isra'ila a yanzu? Tabbas manyan kafafen yaɗa labarai ba sa kawo wannan rahoton, amma kuma mutanen da ke cikin Isra'ila suna da hujjoji bayyanannu cewa ‘ya'yansu maza da mata suna dawowa a cikin akwatin gawa. Ba za ku iya ɓoye cewa mutane suna baƙin ciki, mutane suna fushi da wannan gwamnatin ta Isra'ila ba. Mutane na ficewa suna barin Isra'ila, ko waiwaye ba sa yi. Wannan saƙo ne ga dukkan Isra'ilawa. Kawo zaman lafiya shi ne kaɗai mafita, domin ba za ku iya kawar da waɗannan ƙarfafan dakarun da ke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ba, sannan ba ku san inda ramin gidan ƙasar su yake kaiwa ba, ba ma ku san ta yaya suke samun saƙonni a ƙarƙashin ƙasa ba, hatta wannan ba ku sani ba. Tare da haka kuke son ku sake buɗe wata sabuwar fuskar ta fitina da maƙwabtanku da ke kudu, wato mutanen Lebanon. Waɗannan mutanen ba a yanke su daga duniya ba, ma'ana ba a ƙaƙaba musu takunkumi ba. Suna da ƙwarewar yaƙi a Siriya, kuma sun haƙa ramummuka a cikin tsaunuka. Amurka ba za ta iya taimaka muku a can ba, kun fi Amurkawa sanin wannan yankin. Har ma kuke cewa ku ba za ku iya hulɗa da ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ba. To ta yaya kuke zaton za ku iya hulɗa da wata ƙungiya ta daban? Ina kyautata zaton cewa girman kai ne ya makantar da ku. Tabbas da can ni ma ku gaskata ni, da ni ma mai girman kai ne, saboda irin hanyar da aka rene ni na taso na girma kenan, shi yasa na zama mai girman kai. To ku bari in gaya muku, Allah ya ƙasƙantar da ni, kuma ina gaya muku a yanzu ku ma sai Allah ya ƙasƙantar da ku. Don haka idan ba ku karɓi tattaunawar lumana ba, kuka baiwa Falasɗinawa abin da ya dace na adalci ba, kuka dawo musu da mutuncinsu, ina gaya muku sai Allah ya ƙasƙantar da ku. Saboda haka ba na so in gan ku an halaka ku, ba na so in ga an halaka rayuwar kowa, domin ko tafiya nake nakan tabbatar ban taka ko ƙwaro ba, ba na so in ga wani yana shan wahala. To amma kuma ina hangen nesa ne a nan. Isra'ila a karon farko za ta rasa mulkin ƙasarta a wannan rikicin. Ku sanya wannan magana tawa alama. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari wato tarjamar maganganun shi wannan soja. Idan muka fahimci maganganunsa, yana gargaɗar Isra'ila ne game da abin da yake faruwa na yaƙi tsakaninta da Hamas. Domin kuwa Isra'ila a daidai wannan lokacin tana ganin cewa dole fa sai ta ga bayan Hamas. Duk abin da take na tura sojoji ana kashe mata, tana ganin cewa a nata hangen nesan za ta yi nasara. Sai dai shi wannan soja yana ganin ba haka ba ne. Domin kuwa a ganinsa nasarorin ma da ake faɗi yawanci ba haka suke ba. Akwai nasarori da yawa da Hamas suke samu, kafafen yaɗa labarai na duniya suna ɓoyewa. Shi ganau ne, ya je ya ɗanɗana ya ji. Shi sa ya ce sojojin da aka kashe sun kusan kai 3,000 daga lokacin da yake magana, kaga zuwa yanzu Allah kaɗai ya san adadin waɗannan sojoji da aka kashe. Haka zalika tankokin yaƙi, a cewarsa ɗaruruwan tankoki ne aka tarwatsa. Na'am, Tabbas dole ya ce ɗaruruwan tankoki ne aka tarwatsa, domin da idonsa yana gani, ya san sirrin ƙasarsa, ya san tankokinsa, kuma ya ga irin asarar da suke tafkawa. Domin a yau ɗin nan shugaban Hamas, mai magana da yawun Hamas, Abu Ubaida, ya fito yake cewa sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila a cikin kwanaki 5 kacal guda 100. To idan a kwanaki 5 sun tarwatsa 100, in ka haɗa da sauran kwanakin, ɗaruruwa aka tarwatsa, kamar da shi wannan soja ya faɗi. To bisa shawarar da yake ba wa Isra'ilawa shine su cire girman kai. Yana ganin cewa girman kai ne yasa suke ganin wato ko dole sai sun ga bayan Hamas, wanda kuma a ganin shi wannan soja, ci gaba da tafiyar Isra'ila haka zai kai ga gushewar daular Isra'ila ne gaba ɗaya. Shi yasa a ƙarshen magana sai yake cewa yana yin hangen nesa ne, duk da cewa ya shimfiɗa da cewa fa ba mugun fata yake musu ba, domin shi a ɗabi'arsa baya so ya ga wani ya faɗa wahala ko da ƙwaro ne, yana tafiya baya taka ko da ƙwaro. Yana so ya nuna cewa shi mai jin ƙai ne, da haka yana ƙaunar mutanensa, wanda yake jin ƙan ƙwaro, to ta za a iya mugun fata ga al'ummarsa? Sai dai abin da yake gaya musu hangen nesa ne yake yi, kuma abu ne da ya ce a rubuta a ajiye. Za a ga abin da ya faɗi ya faru, abin da yake predicting zai faru, cewa ainihin Isra'ila wannan shine karo na farko da za ta rasa mulkin ƙasarta a cikin wannan rikici. Ma'ana ƙasashen da ta mamaye na Falasɗinawa, yanayi yana nuna cewa Falasɗinawa za su ƙwato yankunansu. Wannan magana ta sojin Isra'ila, in muka haɗa da maganar shugaba Biden na cewa ainihin kada Isra'ila ta kuskura ta yi kuskuren da ita Amurka ta yi a Afghanistan, yana haska maka wani abu a fili. Masu hangen nesan Isra'ila irin wannan sojan da masu hangen nesan Amurka irin shugaba Biden suna ji wa Isra'ila tsoron abin da ya faru a Afghanistan na kafuwar sabuwar gwamnati ya faru a cikin wato Isra'ila, ya faru a cikin Falasɗinu. Domin wannan Hamas ɗin da suke fafata da su, idan aka ci gaba da tafiya haka, kamun ludayin tafiyar ya nuna cewa wataran su za su kafa gwamnati, kamar yadda Taliban suka kafa gwamnati. Wanda wannan kuskure ne babba Isra'ila ta ba da damar da Hamas za su kafa gwamnati a bisa maganar Joe Biden. To saboda haka shi yana ganin cewa dole fa za su matsa Isra'ila su fuskantar da ita daga ta amince a raba ƙasa. Wanda raba ƙasar nan dama zaɓi ne guda biyu. Ko dai Isra'ila ta amince a raba ƙasar Falasɗinu da Isra'ila a hukumance, ko kuma ta ƙi yadda a raba, ƙarshe Hamas ta zo ta kafa gwamnati, ta kafa ƙasar Falasɗinawa da ƙarfi. Wanda idan ta kafa ƙasar Falasɗinawa da ƙarfi, to fa na ɗaya dai Isra'ila ta ji kunya, masu ba ta tallafi da goya mata baya su ma sun ji kunya, domin sun an nuna an fi ƙarfinsu. Wanda wannan kuskure ne babba za su tafka. Kuma kafuwar daular Hamas kuskure ne na biyu wanda ya sabbaba na farkon su sabbaba kafa daular Taliban, kuma shine kuskuren da zai sabbaba kafa daular Hamas, wanda idan suka kafa daula hakan zai ta faɗaɗa har ta kai ga dauloli irin na musulunci sun dawo a ban ƙasa. Wannan shine abin da Biden yake jiwa Isra'ila tsoro. To amma kuma duk da haka ita Isra'ila a ɓangaren ta, kamar da wannan soja ya ce sun makance, girman kai ne kai su, ba shakka sun makance. Domin cewa suke dole za su ci gaba da matsin lamba. Har ma na ga wata magana ta shi Netanyahu yana cewa duk irin matsin lambar da ƙasashen duniya za su yi masa, shi fa ba zai fasa, ba zai janye ba, yana nan kan bakansa sai ya ga bayan Hamas ta hanyar ƙarfin soji. To kaga kenan Hausawa ana cewa mai rabon ya sha duka. Duk lokacin da aka ce da rabon wuya, to fa duk nasiha da za a yi wa mutum ba zai ɗauka ba. Allah Ubangiji ya kyauta.
Haka zalika a cikin jawaban wannan soja ya nuna yadda yake ganin wato Isra'ila ta ɗauko kanta abin da ya fi ƙarfinta. A daidai lokacin da Hamas ta gagare ta, take ta fama da ita, suna ta fafata da mutanen da ke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda ba su san yaya suke gudanar da rayuwarsu a ƙarƙashin ƙasa ba, ba su san zurfin gidan ƙasarsu ba, kullum suna tura sojojinsu ana kashewa. A haka kuma suka ƙara ɓallo wata rigimar, shine rikici da ainihin wato mutanen Lebanon. Haka sa'insa da Husi, wanda duk reshe ne na rikicinsu da ainihin wato a Falasɗinawa.
Maganar da ya na cewa girman kai ne yake ɗiba, sai ce shi ma dama mai girman kai ne, domin akan wannan tarbiyya aka taso shi. Haƙiƙa haka ɗabi'a su take, haka Ƙur'ani ba mu labarin yadda mutane suke da girman kai. Menene abin da yake sa musu girman kai galibi? Tuce cewa su ne Banu Isra'ila ko su ne Ahlul Kitabi, kamar da Ƙur'ani ya ba mu labari. Sai kuma tatsuniyoyi da suke ji na Yahudawa, suna jin labaran tatsuniyoyi na magabatansu, ana ba su labarin ƙaryayyaki cewa kakanninku suna da taurin kai, suna da jarumta, kakanninku sai dai su mutu, ana ƙirƙiro ƙaryayyaki na jarumtar magabatansu ana ba su. To hakan ce ta sa suke taurin kai wajen mu'amalantar wasunsu a wannan duniyar, kuma hakan yana janyo musu asara da matsaloli kamar yadda kuke gani. Wannan shine takaitaccen bayani game da maganar shi wannan soja na Isra'ila. Sai dai kamar da ya faɗa, manyan kafafen yaɗa labarai ba sa faɗi, hatta bidiyon su shi da ya magana ai ba ku ga yana yawo ba, tare da magana ce mai matuƙar muhimmanci. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na gaba, shine wasu daga cikin nasarorin da Hamas suka samu. A jiya Abu Ubaida ya fito ya ce
Cikin awanni 72 mujahidan sun ci nasarar tarwatsa tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda 72 a cikin kwanaki 3 kacal kenan, domin awanni 72 zai baka kwanaki 3 kenan. Kusan duk awa 24 suna da adadin tankokin da suka tarwatsa. Kenan bisa wannan kiyasin duk awa ɗaya sun tarwatsa tankar yaƙi guda ɗaya cikin kwanaki 3. Ma'ana sai da aka samu kwanaki 3, inda a ce a jere ake yi, misali a ce duk bayan awa ɗaya za su tarwatsa tanka ɗaya, duk awa na biyu za su tarwatsa tanka ɗaya, kenan cikin kwanaki 3 suka kai ga tarwatsa waɗannan tankoki guda 73. Domin cewa cikin awanni 72 sun tarwatsa tankoki guda 72 cikin kwanaki 3 kenan. A cikin kwanaki 3 nan duk awa ɗaya, idan mun ɗauki wannan misalin, aƙalla duk awa ɗaya suna tarwatsa tankar yaƙi guda ɗaya, balle kuma a cikin ƙanƙanin lokaci suke tarwatsa adadi mai yawa. Akwai lokacin fafatawa, akwai lokacin bacci, akwai lokacin hutu. Wannan kawai misali ne aka ba da. To wannan gagarumin nasara ce da ya sanar sun samu a jiya. Sai a yau kuma da ya fito ya ce cikin kwanaki 5 sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila kusan guda 100. Ba kusa ba, ta yi guda 100 cif cif, tare da ainihin wato ku halaka dakaru na Isra'ila, wanda insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu kawo muku wato tarjamar maganganu Abu Ubaida tare da ƙarin bayani akai a cikin shiri na gaba. Haka zalika a cikin wancan bidiyo ya ce mujahidan sun tabbatar da kashe sojoji guda 36 tare da raunata masu yawa, gami da kwashe makamai, gami da kai hari kan rundunar ceto da ke biye da su, kamar yadda suka kai hari akan wasu cibiyoyi da wasu gine-gine na ofisoshi. Wannan magana ta Abu Ubaida wala Allah yana magana ne akan nasarar da suka samu a yaƙin Shuja'iyya da sauran yaƙuƙuwa da suka yi a wannan rana. Haka zalika yana ɗaya daga cikin nasarorin da Alƙasam suka samu a yau ɗin nan. Wannan abin da ya shafi jiya ne maganar Abu Ubaida. To amma a yau Alƙasam sun sanar a shafinsu cewa sun ci nasarar kai hari kan birnin Ofakim na Isra'ila. Zalika sun ci nasarar kai hari kan birnin Kibbutz Nirim ta hanyar amfani da rokokin Rajom. Haka zalika a yankin Juhur Dik sun kai hari akan wani ƙaton katafaren gini wanda sojojin Isra'ila suka ɓuya, inda suka rushe wani ginin suka kashe wasu tare da raunata wasu. Haka zalika a birnin Khan Yunis nan ma sun ce sun rushe wani gida wanda sojojin Isra'ila suka ɓuya a ciki, suka ci nasarar halaka waɗannan sojoji. Mun saka muku wani bidiyo a group ɗinmu inda muka ga yadda suka riƙa ɗauki ɗaiɗai ga tankoki na yaƙi na Isra'ila. Waɗanda ke cikin group sun riga sun ga wancan bidiyo. To yan uwa masu kallo, waɗannan su ne takaitattun nasarori da muka tattauna akan su a yanzu, domin nasarorin suna da yawa, batutuwan na da yawa. To amma dai wannan shine abin da ya samu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.